To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa a cikin shirin ra'ayoyin jama'a a BTV, inda muke kawo muku maudu'ai daban-daban, muke shiga kuma titi domin jin ra'ayoyin al'umma. Inda a yau muna ɗauke da karin magana. Karin magana dai ya samo asali ne tun daga tushensa da kuma asalin Hausa, inda tun mutanen da ake wato karin magana. Inda a yanzu ma za mu shiga cikin gari, mu shiga titi domin jin wato shin har yanzu karin magana ne yana tsakanin al'umma ko kuma yanzu yana da tasiri tsakanin al'umma, inda za mu jiyo karin magana daban-daban daga mutane daban-daban. Ku biyo mu domin jin mu a cikin shirin.
Yawan rumfuna ba shine kasuwa ba, yawan mutane shine kasuwa. Dan yanzu ko nan gurin a ce misali fili ne, in mutane suka taru sai a yi kasuwa a wajen. Amma in aka yi rumfuna in ba mutane, to ba kasuwa ba ne. Tarin mutane shine kasuwa. Yawwa, ba yawan rumfuna ba.
A kwana a tashi jariri ango ne. To wannan karin magana yana nufin cewar komai ka fara shi, zuwa wani lokaci zai kai wani matsayi wanda ya wuce da ka fara shi. To wannan shine a taƙaice abin da Bahaushe yake nufi da a kwana a tashi jariri ango ne.
Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali yake ganewa. Ma'anar wannan karin magana da ake faɗi a Hausance shine a duk lokacin da ɗan adam ya tashi wayewan safiyan gari ko zuwa wani lokaci, akwai wani abu wanda ita dabba take wanda mai hankali yake ganewa. Misali, in safiya gari ya waye, akwai wani abu da muke ce ma hantsi leƙa gidan kowa. Mafi yawancin mutanen mu Hausawa suna amfani da wannan karin magana hantsi leƙa gidan kowa, wanda a duk lokacin da gari ya waye, shi wannan abu da ya yi kuka, mu a Hausawa muna cewa muna ganewa kamar gari ya waye. Duk mai yin bacci ko mai yin wani abu a wannan lokacin, that is lokacin da yake wannan abun lokacin ya ƙare.
Komi nisan jifa ƙasa zai faɗo, wanda yana da ma'ana na cewa duk yanayin da al'amari ya tsananta ko duk tsawon al'amari, to tabbas wannan abun zai kawo ƙarshe. Wannan karin magana yana alaƙa da Bahaushe yana nuna muhimmancin haƙuri ne akan cewa duk yanda tsanani ya kai, to in aka yi haƙuri wata rana wannan tsananin zai kawo ƙarshe.
Wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba.
To ni na iya cewa karin magana na tashi da shi ne, tunda Hausa yare na ne. Hausa yare na ne, saboda haka ba zan iya cewa ko na je wata makaranta ne aka koya min ko wani abu ba. A'a, ni na tashi da irin waɗannan karin magana ne.
Eh to gaskiya ni dai ni Bahaushe ne kuma an haife ni a jihar Kano. To saboda haka na tashi cikin Hausawa, kuma gwargwadon hali abin da na ga an faɗa wanda ban gane mishi ba, ina tambayar iyaye da sauran magabata su gaya mana.
Na koyi wannan karin magana a Katsina Local Government, Dutsin-Ma.
Eh, kasancewa na Bahaushe, na taso da tarbiyyar Hausa ne aƙalla. Banda akwai iyaye, kuma tasowa cikin tsofaffi da makaranta, ya zama yaren da ake mu'amala da shi a kowane lokaci.
Kawai da nake girma, mama na kullum sai ta yi maganan nan, in na je na taɓa abu kuma ya mun zafi, sai ce ai wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani haka. Haka na koya. A'a, ban taɓa ji ba.
Abin da ake nufi da ba girin girin ba tai mai, abu ne wanda yake ba wai za a yi shi ba, a'a, ya ba da abin da ake buƙata, ma'ana ko abu ne mai daɗi ko abu ne na ci gaba, wannan shi ne mai ɗin da ake nufi. Wannan shi ne mai ɗin da ake nufi, ba girin girin ba tai mai, a'a, to ba fa wai a zo a mana abu kaza ba, a'a, abin ya ba da ma'ana shi ne ma'anar wannan, yawwa, ba ma'ana ba girin girin ba tai mai. Mai ɗin nan shi ne amfanin abin da za a yi. Wannan shi ne ma'anar ba girin girin ba tai mai. Da kura ta ɗauki ganga ta ce girin girin girin, to ta ce a'a, ba girin girin ba tai mai. Yawwa, mai ɗin nan ita shi ne dama ita kura abin da take so kenan. Abincin ta dama ai mai ne ko, tunda nama take ci. Yawwa, to shi ne ma'anar ba girin girin ba tai mai, a'a. Ba tai ta girin girin ba, amma abin ya ba da ma'ana, ma'ana misali da Hausa kenan. Abin da ake nufi kenan.
Wato sau tari wasu sukan fara wani abu, amma na gefe su hangi abin Ba zai je ko ina ba, ko ba za a iya jurewa a kai ba. To shi ne za ka ji ana nufin da ba girin girin ba ta yi mai.
Karin maganan ba girin girin ba ta yi mai yana da ma'ana na cewa ba ya zama a fara ɗin ba, a ɗore a haka. Misali, akwai wanda za ka iya ganin ya fara wani aiki da zafi zafin shi, to ya zama wannan abun da ake so ya zama an gina a kan shi ne, shine ake cewa ya zama ba girin girin ba ta yi mai. Misali, in mutumin da zai taso yana da wani abu mai kyau wanda ake ganin wannan abu na da muhimmanci, to ana da fatan cewa zai ɗore akan wannan aikin alheri.
Wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Shi ya fi burge ni.
To lallai karin magana da ya fi burge ni shi ne kaman a ce yaro bai san wuta ba sai ya ƙone. To abin da ake nufi da yaro bai san wuta ba sai ya ƙone, yaro dai kaman misali, ba kaman wato an dai ce yaro ne, amma ko babba ne misali bai san ma'anar abu ba, wataƙila ko noma ne, bai san abin da noma yake bayarwa ba, to in yayi noman zai ba shi ma'anar abin da ake samu a cikin wannan noman. A'a, wani kasuwanci ne wanda ake yi wanda shi mutum bai sani ba, sai in ya yi wannan kasuwancin sannan zai gane cewa eh, ashe wannan abun yana da ma'ana, abu kaza ne, jin ƙaruwa ce ta arziki ko kuma wani abu kai ko kuma na wani wayewa ko kuma a'a wata makaranta ce wacce za a yi wanda yake kai baka san ma'anar wannan abun ba, amma daga baya in ka zo ka shige shi ka yi sai ka gane ma'anar wannan abun. To wannan shi ne cewa yaro bai san wuta ba sai ya ƙone. To misali dai kamar yaro ne a Hausance, yaron wuta ce ga shi an zo an hura ta, shi bai san wannan wuta ce ba, amma da zarar ya sa hannu ya taɓa ta, ah, wannan fa wuta ce ne, kawai ya gane, to yanzu ya gane cewa fa wannan wuta ce. To wannan shi ne ma'anar yaro bai san wuta ba sai ya ƙone.
To gaskiya ni karin magana da ya fi burge ni, duk da dai Hausa yare na ce, to amma karin magana da ya fi burge ni shine inda Bahaushe yake cewa yau da gobe mai sa ango bugun amarya. To wannan karin maganar yana ƙayatar da ni kuma ya sa ni nishaɗi. To abin da yake nufi, yau da gobe ɗin nan ana tare, duk yadda aka shaƙu da juna ake ganin ba a son juna, yauwa za a iya samun matsala har ya kai ga ɓacin rai. To wannan shine abin da na fahimta a karin magana, abin da yake nufi kenan.
Mafi yawanci gaskiya na fi amfani da wata kalma wanda ake cewa a banza talaka ya girmi sarki. Na'am. To ma'anarta ita gaskiya tana da ma'anoni da yawa. Tunda kin ga shi dai talaka dole yadda Allah ya bar shi dai nan zai haƙuri. Ba zai taɓa ci gaba, ba zai taɓa sa kanshi inda Allah bai kai shi ba. Duk komai yayi farko zai yi ƙarshe.
Eh, karin maganan da ya fi burge ni shine na so na komai nisan jifa ƙasa ya ɗin, saboda yana muhimmantar da haƙuri ne, wanda a kowane lokaci in ka tuna wannan ɗin, komai nisan jifa, to yana da alaƙa da cewa wannan abin da ake ganin zai kai ƙarshe. To wannan yana cikin abin da kowane lokacin duk yanda na samu kai a yanayi na tsanani ko mara daɗi, to in na ji wannan ɗin zan ji cewa zan samu natsuwa a kan shi.
To masu kallon mu, fatan kun bibiye mu a cikin shirin kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda muka je muka ji ra'ayoyin al'umma daban-daban a cikin gari, ko muka ji wato karin magana daban-daban da ma'anonin shi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. Fatan kuma za ku bibiye mu a cikin wani shirin a wani mako mai zuwa don jin mu ɗauke da wani maudu'in. Da fatan za mu kasance lafiya. Bisalam.